ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة ديافي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Yace walamma qala lahu ar-rajulu, a lokacin da wani mutum magana ce, lam yazidhu fi jawabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara mar komai ba ta wajen amsar da ya bashi, an bayyana lahu, illa kawai annabi ya bayyana masa ma jahilahu, abin da ya jahilta, wa wa'aza nafsahu, kuma sai annabi ya yi ma kansa wa'azi nan take, wa zakarha, kuma ya tunatar da ransa, bima qala lahu, abin da ya gaya mar ɗin. Faƙala, sai annabi ya ce, wai haka kai conka, faman ya'dil illam a'dil, to wa zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba? Ya ce khibtu wa khasirtu, na taɓe kuma na yi asara, illam a'dil, idan ban yi adalci ba. Wanaha man arada min ashabihi qatlahu, kuma annabi ya hana wani wanda ya yi nufin ya kashe wannan mutumin daga cikin sahabbansa. To ba shakka mun gabatar da sharhi game da wannan matsala a darasi na 20 a wannan littafin. Wato wannan ya samu hadisan sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa, illa dai kawai ya datso mana maganar. Na ɗaya, wannan ya zo ta hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda. Jabir yake ba mu labari, ata rajulun Rasulallah, ya ce wani mutum ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam bil ji'ranati, a wani guri da ake kiransa alji'rana, kuma akan kira shi alji'rana. Munsarafahu min Hunain, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yaƙin Hunain, lokacin an gama yaƙin Hunain sai annabi ya juyo, ana dawowa wannan gurin ya fi kusa da Makka, tabodo an Makka, tsakaninsa da Makka kilomita 24 ne. To a lokacin da aka zo wannan gurin sai annabi ya sa aka yi sansani, saboda haka sai manzon Allah ya rabar da ganima. To sai zama wa fi saubi Bilalin fidda, Bilal yana ɗauke da azurfa a jikin tufafinsa, Bilal yana ɗauke da azurfa a riwaya ta Jabir kenan. Wa Rasulullahi yaqbidu minha yu'ti nasa, sai annabi ya saka hannu sai ya damki azurfan sai ya miƙa wa mutane yana tarbarwa. Faƙala, sai wannan mutumin ya ce, ya Muhammad i'dil, Ya kai Muhammad, kai adalci. Shine sai annabi ya ce wai haka, kai conka, wa man ya'dil illam akun a'dil, wa zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba? To amma yanda hadisin ya zo saɓani yanda ya kawo shi a littafin nan ne. Kaga a nan ya ce khibtu wa khasirtu, na taɓe kuma na yi asara, illam a'dil, idan ban yi adalci ba. Asali a hadisin abin da annabi ya ce khibta wa khasirta, kai ka taɓe kuma ka yi asara, illam akun a'dil, idan ni ban yi adalci ba. Kaga annabi ya ce kai da kake ce min in adalci, idan ban yi adalcin ba, to kai ka, idan ni ba mai adalci ba ne, to ka taɓe kuma ka yi asara. Dalili kuwa likaunika tabi'an wa muqtadiyan liman la ya'dil, saboda kana bin wanda baya adalci. Domin idan aka ce shugabanka ba shi da adalci, ai ka taɓe, mutum ya shiga wahala. Shine abin da annabi yake gaya masa, inda a ce ba ni adalci da rayuwar ba ta maka daɗi har an kai ga war haka ba. Tun da haka ga kana jin daɗin rayuwa, to akwai alamar shugabanci na mai adalci ne. Wato shine abin da manzon Allah yake gaya masa. To daidai wannan lokaci, tun da maganar da ya faɗa ma annabi akwai rashin kunya, faƙala Umar ibn al-Khattabi, sai sayyiduna Umar radiyallahu anhu ya ce da'ani ya Rasulallah, ya Rasulallah, ka bar ni mana, fa aqtulu hadha al-munafiq, in kashe wannan munafikin. Ai wanda bai ga darajar manzon Allah ba munafiki ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce banni in kashe wannan munafikin. Faƙala, sai annabi ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah, ba zan bari ka kashe shi ba. Sai annabi ya bayyana dalili, ya ce an yi ta haddasa nasu anni aktulu ashabi, ai idan na bari ka kashe shi mutane za su riƙa hira, za su riƙa ba da labarin na kashe sahabbaina, saboda ba kowaye zai gane mutumin munafiki ba ne, tunda shi munafinci a zuciya ne. Amma da zaran annabi ya fara kashewa, to za a ce annabi yana kashe sahabbansa. Sai annabi ya ce masa na Umar, ma ana billazi aktulu ashabi, ni ba wanda zan kashe sahabbaina ba ne. Kaga annabi ya sa shi a cikin sahabbai duk da cewar mutumin munafiki ne, babu shakka. To sai manzon Allah ya ce inna haza, kaga wannan mutumin, wa ashabahu, akwai jama'arsa nan gaba za su fito da wata aƙida, ya ƙara'una alƙur'an, suna da karatun alƙur'ani ƙwarai, sai dai la yujawizu hanajirahum, wannan karatun baya ƙetar wuyansu, baya ƙetar makogaransu, wato ladan baya tafiya sama. To sai manzon Allah ya ce yamruquna minhu kama yamruqu sahamu min ar-ramiyya, suna fita daga Islam kamar yadda kifiya take ratsa abin da aka harba. Dan idan aka samu wanda ya iya harbi, yana iya harbin dabba, kifiyan ta ratsa ta fice, kamar yadda Ibn Hajar ya ba da misali akai a cikin Fathul Bari game da hadisin Jabir, yana mujallar na 7 shafi na 325. Da wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu zikiril khawarij wa sifatihim, hadisi na 1063. Shine Ibn Hajar ya ce fa huwa hujjatu liman yukaffiru al-khawarij. Wannan mutumin shine kakan al-khawarij, wannan shine kakan al-khawarij. To idan aka samu malamin da yake cewa al-khawarij kafirai ne, to babu shakka wannan hujja ce hadisin Jabir bin Abdullah, saboda abin da annabi ya faɗa, saboda abin da manzon Allah ya faɗa, yamruquna minhu kama yamruqu saham min ar-ramiyya, suna rabuwa da Islam. Kaga kenan gaba ɗaya ba su da rabo da musulunci. To kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Hajji, Abwabul Muhsar wa Jaza'i Saidi, hadisin 3365. Wannan riwaya ta Jabir kenan muka karanta. To akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Shi a hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda shi yafi ba da labari, dan ya taho da riwayoyi da yawa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce thumma wallar rajulu, bayan mutumin nan ya faɗi wannan bakar magana, ya ce ma annabi ka yi adalci, don wannan rabo da kake yi ba a yi nufin dacewa da fuskar Allah da ita da shi ba. To da ya juya baya, faƙala Khalid bin Walid, Kaga a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ba Sayyiduna Umar ba ne, Khalid bin al-Walid shine ya ce, ya Rasulallah, ala adribu unuqahu, ashe ba zan filla kan wannan mutumin ba kuwa? Kala, sai manzon Allah ya ce, la, kar ka filla kansa, la'allahu an yakuna yusalli, ba mamaki yana sallah. Amsar da annabi ya bayar kenan. Sai Khalid ya ce, wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa bi qalbihi, mai sallah nawa ne yake faɗa da bakinsa da harshensa abin da baya zuciyarsa. Sai manzon Allah ya ce, wa inni lam Umar an unaqiba an qulubin nasi. Ya ce makali, to kuma ni ka gani ba a yi min umarni in binciki zukatan mutane ba, harsunan mutane aka ce in lura da shi. Wala ashuqu butunahum, Allah bai ce in tsaga kirazan mutane sai na ga hakikanin abin da ke cikin ƙirji ba. To sai manzon Allah summa nazara ilaihi rasulullah, sai manzon Allah ya daga kansa yana kallon mutumin ya juya yana tafiya, wa huwa muqaffa. Sai manzon Allah ya ce, innahu yakhruju min bi'i haza, a tsatson wannan mutumin za a samu jama'a qaumun yatluna kitaballahi ratban, za ka ga wato mutanen suna da karatun alƙur'ani. Manzon Allah ya ce ratban, kaga kenan karatun da babu gargada, suna da tsananin haddan alƙur'ani. To sai manzon Allah ya ce la yujawizu hanajirahum, amma ladar ba ta wuce wuyansu. Yamruquna min ad-dini, wannan shi fito da bayanin a fili, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Yamruquna min ad-dini, suna fita daga addini, kama yamruqu sahun min ar-ramiyya, kamar yadda kifiya take ratsa abin da aka harba. Sai annabi ya ce ga siffansu nan gaba za su bayyana, kuma zuriyar wannan mutumin ne. Manzon Allah ya ce idan sun bayyana, yaqtuluna ahlal islam, za ka ga suna kashe musulmai, wa yad'una ahlal awthani, amma za su bar kafirai. Sai manzon Allah ya ce to la in adraktuhum, inda Allah zai sa in yi tsawon rai in riski zamaninsu, la'aqtulannahum qatla adin, da kuwa zan yaƙe su, zan kashe su irin kisan da Allah ya yi ma'adawa, irin kisan da Allah ya yi ma'adawa. Haka annabi ya faɗa. To kaga annabi bai kashe mutumin ba, kuma annabi Allah ya sanar da shi wannan mutumin masomin wani bala'i ne ma duniya, masomin wata ɗariƙa ne da za ta yi ta'adi ma musulunci. Amma da yake Allah ya hana manzon Allah, Allah ya riga ya kaddara sai ya faru. Sai manzon Allah ya ce kar ku kashe shi, saboda a daidai wannan gabar idan annabi ya kashe shi, babu shakka jama'a za su riƙa yadawa a duniya Muhammad yana kashe mutanensa. Haka annabi ya faɗa. To amma da annabi ya faɗi wannan a ƙarshen maganarsa, kamar yadda malaman hadisi suke cewa, kamar misali Ibn Hajar ya ce fihi alhaddu alhassu ala qitalihim. Kaga a ƙarshen maganar annabi sai ya nuna an kwaɗaitar a yaƙi alkhawarij. A ƙarshen maganar manzon Allah ya ce in Allah ya sa na riski zamaninsu zan yaƙe su irin yaƙin da aka yi ma'adawa. Kaga annabi yana halatta a yaƙi waɗannan mutanen kenan. Na ɗaya. Na biyu, manzon Allah yana nuna in an tashi faɗa da su ba a ragar ma kowa, kamar yadda Allah bai ragar ma'adawa ba. Allah ya kare mu. Saboda haka sai suka bayyana a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yanda manzon Allah ya faɗa duka abin ya tabbata zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kuma Abu Sa'id al-Khudri wanda yake gurin da annabi ya faɗi wannan yana tare, yana da rai, yana tare Sayyidina Ali. Zaka ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri a Sahih al-Bukhari, babu qaulillahi ta'ala ta'arujul mala'ika, hadisin 6995, da kuma Sahihu Muslim, babu zikirin khawarij wa sifatihim, hadisin 1064. Nan abin da shi Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari ba kaman hadisin Jabir. Jabir ya ce annabi yana rabar da azurfa, amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce ba asa Ali radiyallahu anhu wa huwa bil Yaman, annabi ya tura Sayyiduna Ali yankin Yaman. To Sayyiduna Ali yana can Sai Sayyiduna Ali ya aiko bi zahabatin fi turbatiha, ya aiko zinari ga manzon Allah, zinarin yana cikin turbayansa. Da aka kawo ma annabi ila rasulillah, to daidai wannan lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Hunain, fa qasamaha rasulullah, shine sai annabi yana sa hannu ya ɗebo zinarin yana bawa manyan, yana bawa wasu mutane, ya rabar da shi ga wasu mutane. Idan aka ce ana raba zinari, kaga idan kowa yana gurin. Sai annabi ya rabar wa mutane huɗu. Akwai al'aqra bin Habisin al-Hanzali, da Uyainatu bin Badrin al-Fazari, da Alqamatu bin Ulasat al-Amiri, sannan ahadu bani Kilab, Zaidul Khairi at-Ta'i. Annabi ya ɗiba yana ba su. Kuma waɗannan mutane wato ba wata shahara suka yi cikin musulmai ba. Summa ahadu Nabhan fa ghadibat Quraish. To akwai Qurayshawa, Qurayshawa kuwa ƴan uwan manzon Allah ne. Saboda haka sai suka fusata, suke cewa manzon Allah, a tu'ti sanadi da Najdin wa tad'una ya Rasulullah, kana ba wa manyan mutanen Najd, ka bar mu mu ƴan uwanka na jini. Sai manzon Allah ya ce, inni inna ma fa'altu dhalika li ata'allafahum. Ai da kuka ga ina rabar da zinarin nan ga waɗannan, ina daɗa jan hankalinsu ne su zo ga Islam. Ai ba wai annabi ya ce a kai mar gida ba ne, manzon Allah bai ware wani kaso na zinarin ya ce a kai mishi gida ba. Yanda aka kawo zinarin haka annabi ya rabar da shi a gaban mutane. To abin da ya dame su, ba a ba ma wasu manyan Ƙuraishawa ba, sai ana ba ma wasu mutane waɗanda wato ya zama manya ne amma na yankin Najd. To ana cikin haka shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce, faja a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, kafful lihiya, gemunsa na da kauri, mushriful wajnatayn, yana da manyan kumatu, wato kumatunsa ya cika, ga'irul ainaini, sannan idanunsa sun yi mitsi-mitsi suna ciki, nati'ul jabin, goshinsa ya fito, mahlukun ra'asi, sannan yana da aski, ya yi malu kwalkwabo, babu komai a kansa, babu gashi. Faƙala, da ya zo sai ce, ittaqillaha ya Muhammad, ka kiyaye Allah ya kai Muhammadu. Shine sai manzon Allah ya ce, faman yuti ilaha in asaituhu, wa zai bi Allah in ni na saba mishi? Aya amanuni ahlul ardi wala ta'manuni? Yanzu Allah ya amince da ni ga duniyar gaba ɗaya, amma ku ku ƙi yadda ku bani amana. To kaga wannan ya nuna kamar hadisin Jabir, sai na Umar ya nemi filla kan wannan. A wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, Khalid bin Walid shi yayi nufin ya filla, kuma dukkan hadisan sun inganta. Shine al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari, yana mujallal na 16, shafin 142, ya ce la mani amin an yakuna kullu minhuma ista'dhana fi dhalika. Wannan ya nuna kowannen su ya nemi izinin ya kashe wannan mutumin. Sayyidina Umar ya nema, Khalid bin Walid ya nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su izini ba. To wannan kaga riwaya ta biyu kenan. Sai mutum na uku shine Abdullahi bin Mas'ud. Duk dai labari guda ne. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, shi ma yake cewa qasaman nabiyyu qisma, akwai lokacin da annabi ya raba wata dukiya, ka ba'abu ma kana ya kasimu, yanda annabi ya saba rabansa. Kaga kenan ba wani sabon abu ba ne. Faqala rajulun min al-ansari, wannan kuma lokaci shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce, mutumin da ya wannan magana yana cikin musulman Madina, al-ansar, ya ce wallahi innaha laqismatun ma urida biha wajhullah, wallahi wannan rabon ba a yi nufin fuskar Allah da shi ba. Sai da ya rantse, wato annabi bai adalci ba, sai da ya rantse. Qultu, to ni na ji, saboda yana nesa da manzon Allah, sai na ce amma ana la'aqulanna lin nabi, ni kuwa sai na gaya ma annabi abin da ka faɗa. Fa ataituhu, saboda haka sai na zo na samu annabi, wa huwa fi ashabihi, yana cikin sahabbai.
Fasarartuhu, sai na gaya mar a hankali a kunne. Fashaqqa zalika ala nabi, ina faɗa ma annabi sai na ga hankalin manzon Allah ya tashi. Wa tagayyara wajhuhu, fuskarsa ta canza, wa ghadiba, annabi ya fusata. Hatta wadittu anni lam akun akhbartuhu, sai da na yi fatar ina ma a ce ban gaya ma annabi wannan maganar ba. Sun makala, to sai annabi ya ce qad uziya Musa bi aksara min zalika fasabara. Ai an cutar da Annabi Musa da fiye da haka, kuma Annabi Musa sai ya haƙuri. Annabi ya faɗi haka. Kaga annabi yana yin wa'azi mawa, yana wa'azi ma kansa. Shine abin da Alqadi Iyad ya faɗa mana a nan. Ya ce wa wa'aza nafsahu wa zakaraha, ya yi ma kansa wa'azi, ya tunatar da kansa. Kaga haka ake so, ya zama kana ma kanka wa'azi. Manzon Allah sai ya ma kansa wa'azi lokacin da ya fusata. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana Sahihul Bukhari, yana babu sabri alal adha, hadisi na 5749. To akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari har yanzu, yana babu hadisul Khadiri ma'a Musa alaihi salam, hadisi na 3224. Kafin annabi ya faɗi wannan sai da ya ce yarhamullahu Musa, Allah ka yi rahama ga Annabi Musa, sannan sai annabi ya faɗi wannan. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu i'ta'il mu'allafati qulubuhum alal islam wa tasabburi man qawiya imanuhu, hadisi na 1064. To kaga an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda shi ma ya tabbatar da abin nan da ya faru. Mutum na huɗu shine Abu Bakarata, shi ma ya ba da labari. Na biyar Abu Barzah al-Aslami, na shida Abdullahi bin Amrin. Waɗannan duk sun ba da labarin abin nan da ya auku ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. To shine malamai suke ba da misali da wannan abin da ya auku. Kamar misali Alqadi Iyad, abin da ya sa ya kawo labarin a nan kenan don ya gwada mana haƙurin manzon Allah. In ka dubi sharhin da Ibn Hajar yi ma labarin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 528, ya ce fihi anna ahlal fadli, wannan labari shi yake tabbatar mana manyan mutane qad yughdibuhum ma yuqalu fihim mimma laysa fihim. Wannan ya nuna maka cewar annabawa sukan ji haushi idan aka faɗi abin da ba halinsu ba ne. Kaga an faɗi magana ne game da annabi cewa bai yi adalci ba, ba halinsa ba ne, sai ransa ya ɓaci domin ya saba ma halinsa. Kaga kenan da za ka ce, ah to dan an faɗi abu wanda ba halinka ba ne, me yasa za ka samu ɓacin rai? Amma ya nuna cewar annabawa suna samun ɓacin rai. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud da ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar manzon Allah ya samu ɓacin rai saboda wancan kalma. Wa ma'a zalika, Ibn Hajar ya ce duk da haka fa yatalaqawna zalika bis sabri wal hilmi, annabawa suna tarban irin wannan da dauriya da kuma haƙuri. Saboda haka idan aka faɗa musu magana mara kyau, annabawa suna daurewa, suna haƙuri, kama sana annabi, kamar yadda annabi ya aikata. Ai annabi da ya aikata sai ya faɗa mana dalilin da ya sa ya haƙuri. Ya ce ai Annabi Musa an cutar da shi da abin da ya fi wannan, kuma ya yi haƙuri. Kaga annabi yana ma kansa wa'azi. Idan Annabi Musa za a cutar da shi da abin da ya fi wannan ya yi haƙuri, ni kuma fa? To kaga sai ya zama ya yi aiki da umarnin Allah, saboda Allah ne ya ce masa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, iktida'an bi Musa alaihi salam wa ashara ilai. Saboda haka sai annabi yake gaya masa habbai qad uziya Musa, an cutar da Annabi Musa da abin da ya fi wannan. Kaga annabi yana mana ishara ne da inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kallazina azaw Musa, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Wanda Ibn Hajar ya ce to faqad hukiya fi sifati adahum lahu salasu qisasin. Ai kaga annabi bai gaya masa habbai Abin da aka yi na cutarwa ga Annabi Musa a wannan wurin ba. Sai dai annabi ya ce musu an cutar da Annabi Musa fiye da haka, amma ya yi haƙuri. Me cutar wanda banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa? Shine sai Ibn Hajar ya ce guda uku ne. Cutarwa guda uku ne. Na ɗaya, qauluhum huwa adaru, wanda mun yi bayaninsa littafin Al'adabul Mufrad, darasi na 76. Za ka gama hadisin Al'adabul Mufrad, hadisi na 390, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cutar wanda banu Isra'ila, na ɗaya cutar wanda suka yi ma Annabi Musa, wanda annabi yake cewa inna Musa alaihi salam kana rajulan hayyan satiran. Annabi Musa mutum ne mai tsananin kunya, mutum ne mai rufe jikinsa, in ji manzon Allah. Annabi yake gaya masa habbai, Annabi Musa yana da tsananin kunya, saboda haka yana rufe jikinsa. Aka ce yakan sa kaya ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda tsabar kunya bai san a ga fatar jikin shi. Manzon Allah ya ce ma yura min jildihi shay'un, babu ɗan adam da zai gaya maka ya ga jikin Annabi Musa saboda tsabar kunya, jikin gaba ɗaya ko ina rufe shi yake. Istihya minhu, sai manzon Allah ya ce saboda tsananin kunyar Annabi Musa. Fa azahu man azahu min bani Isra'il. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa. Sai aka samu daga cikin bani Isra'ila waɗanda suka iya cutar da Annabi Musa. Faƙalu, sai suke yayatawa, ma yastatiru hadha tasattura, ai shi Musa ba abin da yasa yake rufe jikinsa, yake tsanantawa ta wajen rufe jikinsa, illa min aibin bijildihi, ɗayan uku ne. Akwai wani aibu da ke fatar jikinsa, imma barasu misali, ko yana da kirci, wa imma udura, ko yana da cutar gwaiwa, shine kumburin maraina, wa imma afatun, ko akwai wani rashin lafiya da ke tare da Annabi Musa. To suna ta yayatawa, magana sai tana muni. To kaga mutane za su ce ai to gaskiya fa me yasa yake rufe jikinsa haka? To matsalar shine idan mutane suka ƙi Annabi Musa, kaga duk abin da ya faɗa, saƙon da ya zo da shi daga Allah ba za ma a karɓa ba. To ya zama dole Annabi Musa ya wanke kansa. Annabi Musa bai wanke kanshi ba, sai manzon Allah ya ce wa inna Allah azza wa jalla arada an yubri'ahu, arada Allah an yubarri'ahu mimma qalu. Allah ya yi nufin da kansa zai wanke Annabi Musa. Allah ne zai wanke Annabi Musa. Wa inna Musa alaihi salam khala yawman wahdahu. Manzon Allah ya ce to wata rana Annabi Musa sai ya keɓe shi kadai zai yi wanka. Fa wada'a thiyabahu ala hajarin, ya ɗora tufafinsa akan dutse. Thumma iktasala, sai ya yi wankan shi. Falamma faraga, ya gama wanka, aqbala ila thiyabihi, sai ya tunkari wannan dutse, ya doshi wannan dutse, li akhudha, dan ya ɗauki tufafinsa daga kan dutsen. Wa innal hajara ada bi thawbihi. Annabi Musa yana isowa sai dutse ya ruga da gudu da tufafin Annabi Musa. Dutse yana gudu bi thawbihi. Fa akhadha Musa asahu, Annabi Musa sai ya ɗauki sandar shi. Fa talaba al-hajara, yana bin dutse, dutse na gudu. Faja'ala yaqulu, yana cewa thawbi hajar, ya kai dutse tsaya ka ban kayana. Saubi hajar, dutse tsaya ka ban kayana. Dutse ya ki tsayawa saboda yana bin umarnin Allah. Hattantaha ila mala'in min bani Isra'il, sai da dutsen nan ya isa ga wata jama'a na bani Isra'il. Dama suna wanka, wannan ɗabi'a su ce a wancan lokaci za su haɗu a bakin kogi kamar da kake gani a yanzu. Turawa su tafi bakin teku, beach, ana shaƙatawa. To tun zamanin Annabi Musa suna da wannan, amma a wancan lokacin ba haram ba ne, ba haram ba ne. Wannan annabi da kansa ya tabbatar. To saboda haka su waɗannan banu Isra'il suna haɗuwa su yi wankansu. Amma Annabi Musa ko a lokacin, duk da cewar Allah bai haramta ba, saboda kunyarsa shi bai yadda ya wanka a cikin mutane ba. Amma ba don an haramta ba ne, kunyarsa ta sa ba zai yi wanka a cikin mutane ba. Shi ya sa malamai suke cewa annabawa Allah ya halicce su da kamala. Saboda haka ko da al'ummarsu Allah bai haramta musu wani abu ba na mugun hali, da ka samu annabawan sun tashi da kyamar wannan abin.
Kamar yadda manzon Allah ya tashi da kyamar bautan gunki da kyamar waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da sauransu, to haka shi ma Annabi Musa alaihi salam, dutse bai tsaya ba sai tsakiyan Banu Isra'il. Yana isowa, fara'auhu uryanan, Banu Isra'ila suka ga Annabi Musa tsirara, in ji manzon Allah. To amma sai annabi ya ce ahsanan nasi khalqan. Banu Isra'ila suka ga duk duniya ba mai halitta mai kyau irin ta Annabi Musa. Tsabar kyan da suka gani ba su taɓa gani irin shi ba. Kaga ashe ba aibu ba ne. Wa abra'ahu Allah, Allah sai ya barrantar da shi mimma kanu yaqulun, game da abin da suke faɗa. To shine sai manzon Allah ya ce wa qamal hajar, dutse ya tsaya. Fa akhadha sawbahu, Annabi Musa ya ɗauki tufafinsa, wa labisahu, ya sa tufafin. Wa tafiqa bil hajari darban, sai da ya gama sa tufafinsa sai ya ɗauko sandan nan ya bi dutsen nan da duka, tunda har zai iya gudu da kaya zai ji zafi aiko. Darban bi asahu, ya dinga dukansa da sanda. To sai manzon Allah ya rantse ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, inna bil hajari la nadaban, wallahi sai da dutsen na aka samu wato shatan bugu, alamar bugu a jikin wannan dutsen. Wannan shi ya nuna ƙarfin Annabi Musa alaihi salam. Min athari asahu, wato saboda sandar da Annabi Musa ya daka sai da aka samu layi salasan au arba'an au khamsan, ko dai layi uku ko huɗu ko biyar, sai da aka samu a jikin wannan dutsen saboda dukan Annabi Musa. Shine sai manzon Allah ya ce fa dhalika qawluhu ta'ala, wannan shine dalilin saukan aya ta 69 ta suratul Ahzab. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kalladina azaw Musa, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya barrantar da su da shi mimma qalu, game da abin da suka faɗa. Wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Musa ya kasance mai matsayi a wurin Allah. Ya ce wajihan ana nufin al'azimu. Idan aka ce alwajihu inda Allah, ma'ananta al'azimul qadri arrafi'ul manzila. Annabi Musa yana da kima, yana da matsayi mai ɗaukaka a wurin Allah. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Gusli, babu man iktasala uryanan wahdahu fil khalwa, hadisi na 278. Yana Sahihu Muslim, babun min fada'il Musa, hadisin 339. To babu shakka wannan ya inganta daga manzon Allah. Kaga wannan shine cutar wanda Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa. Annabi Musa ya yi haƙuri. Ibn Hajar ya ce a Fathul Bari, wannan yana mujallar na 6 shafin 438, ya ce kaji na ɗaya, ya ce su annabawa idan ka dubi labarin nan da annabi ya bayar, fi khalqihim wa khuluqihim ala gayatil kamali, kamar annabi yana tabbatarwa annabawa ba su da naƙasa ta halittansu kuma ba su da naƙasa ta halayensu. Shi yasa Banu Isra'ila suna aibanta Annabi Musa da wata cuta, sai Allah ya barrantar da Annabi Musa alaihi salam. Kaga ya nuna annabawa ba a danganta mummunan cuta gare su. Na biyu, yana gwada cewar idan mutum ya danganta na ƙasa ga Annabi Musa, ga annabin Allah, to ya cutar da wannan annabin. Saboda haka yasa yukhsha ala fa'ilihi al-kufr, ana tsoron duk mutumin da zai danganta na ƙasa ga annabi, wannan mutumin ya kafurta. Shi yasa Khalid ya ce ya Rasulullah, ka bar ni in filla kan wannan. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ka bar ni in kashe wannan. Saboda duk mutumin da zai danganta na ƙasa ga annabin Allah, ko ta halinsa ko ta halittansa, wannan mutumin ya kafurta. To kuma kaga ya tabbata mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salam. Wa anna al-adamiyya yaglibu alaihi tiba'ul bashar, li'anna Musa alima anna al-hajara ma sara bi thawbihi illa bi amrin min Allah. Annabi Musa ya sani dutse ba zai yi wannan gudu ba sai da umarnin Allah. Amma duk da haka Annabi Musa sai dai daki wannan dutse saboda mai bacin rai, ba wai ya manta cewa Allah ne ya yi umarni ga wannan dutsen ya yi hakan ba.
Kuma bai zama laifi ba, don da laifi ne babu shakka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, da manzon Allah ya faɗa, amma bai zama ya aikata laifi ba. To shine Ibnu Hajar ya ce abinda za mu lura da shi game da wannan hadisin da manzon Allah ya bayar, fihi ma kana fil anbiya'i alaihi salatu wassalam min as-sabri ala al-juhali. Annabawa suna da haƙuri ga jahilai, wa ihtimali azahum, da daurewa, suna da dauriya game da cutarwan jahilai. Waje Allah ta'ala al'aqibata lahum ala man azahum, sai Allah ya sanya ƙarshen al'amari nasara ce ga annabawa akan duk wanda ya cutar da su. To wanda labari na farko kenan, cutar wanda Banu Isra'ila suka yi wa Annabi Musa, wanda Annabi Muhammad yake ishara da shi. Na biyu shine game da mutuwar dan uwan Annabi Musa da ake ce ma Haruna alaihi salam. To wannan hadisin yana littafin Ahmad bin Mani, yana Musnadul Ahmad bi isnadin hasanin, ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. أن الآية المذكورة نزل في طعن بني إسرائيل على موسى. Wannan ayar da Allah ya ce kada, wato kada mu cutar da annabi yadda Banu Isra'ila suka cutar da Annabi Musa, yana magana ne game da ƙorafin da Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa akan cewar Annabi Musa ya kashe ɗan uwansa Haruna. Banu Isra'ila suka dinga yaɗa wannan. Li'annahu tawajjaha ma'ahu ila ziyara. Abin da ya faru shine Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun sun tafi ziyara. Da suka tafi ziyara, famata Harun, sai Annabi Haruna ya rasu. Fadafanahu Musa, sai Annabi Musa ya binne shi. To da ya dawo shi kadai, ina ɗan uwanka Harun? Ya rasu. Fata'ana fihi ba'du bani Isra'il wa qalu anta qataltahu, kai dai ka kashe shi, ya za ku tafi ku biyu, kai ka dawo kai kadai? Wanda ya nuna ma Banu Isra'ila suna da tsageranci. Fa barra'ahu Allah, shine sai Allah ya wanke Annabi Musa. Yaya Allah ya wanke Annabi Musa? Bi an rafa'a lahum jasada Harun, sai Allah ya ɗago gawar Annabi Haruna a sararin samaniya, wa huwa mayyitun, gashi matacce ɗin. Fa khatabahum bi annahu mata. Allah ya magana da bani Isra'ila akan cewa Annabi Haruna ya mutu. Qalu, abin nan, ko da dai malaman hadisi suna cewa isnadin hadisi yana da rauni, sai Ibn Hajar ya ce walau sabata lam yakun fihi ma yamna'u an yakuna fil fariqaini ma'an lisidqi anna kullum minhuma adha Musa. Babu ko shakka Banu Isra'ila, in ka dubi labarinsu kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar, mutane ne masu cutarwa ga Annabi Musa alaihi salam. To wannan ma za ka ga bayanin a littafin Umdatul Qari a mujallar na 3 shafi na 229. Shine Allah yake faɗa a Suratul Saffi aya ta 5, wa iz qala Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanansa, ya qaumi, ya ku jama'a na, lima tu'zunani, dan me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, baya ga cewar kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Shine Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ta littafin Fathul Bari, shi kuma Ibn Hajar yana mujallar 6 shafin 438 ya ce fil hadisi, wannan hadisin ya tabbatar mana abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa, an cutar da Annabi Musa fiye da abin da aka mar, amma duk da haka Annabi Musa ya yi haƙuri. Kaga wannan ya nuna annabi ya yi aiki da umarnin Allah, ka yi haƙuri kamar yadda manyan manzanni suka yi haƙuri, sai manzon Allah ya yi haƙuri kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya yi haƙuri. Akwai maƙiya Allah waɗanda suke musanta labarin Annabi Musa ɗin nan, maƙiya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mun yi magana game da martani darasin arba'una hadis, hadisi na 20 mun yi magana a kai. To sai na uku, cutar wanda Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa na uku shine fi qissatihi ma Qarun. Wannan kuma lokacin Qaruna ne. Qaruna ya samu kuɗi, Wannan labarin yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce a zamanin Annabi Musa alaihi salam, Ƙaruna ya yi kuɗi, wanda dama Alƙur'ani ya tabbatar mana ya samu dukiya mai yawan gaske. Babu mutumin da Allah ya ba da labarin dukiyansa kamar Ƙaruna a cikin Alƙur'ani. Ya samu dukiya mai yawan gaske. To lokacin sai Allah ya saukar da wajibcin a fitar da zakka. A ta Ƙarunu Musa, sai Ƙarunu ya zo ya samu Annabi Musa alaihi salam, fasalahahu ala kulli alfi dinarin dinara. Abinda Annabi Musa ya gaya mar, abin da ake so da kai na zakkan dukiyarka, sai an cire sule 1000 za ka ɗauki guda ɗaya kurum ka bayar, ita ce zakka. Wa kulli alfi shay'in shay'an, duk wani abin da ya mallaka sai an samu guda 1000 sai a ware ɗaya. Kullu alfi shatin shatun, idan awakai ne sai an ware 1000 sannan za a ɗauki akuya ɗaya. Wannan ya zo ta labarin da malamai da yawa suka bayar kamar al-Imam Tabari. Qala thumma ata baitahu. To sai Ƙaruna da ya ji bayanin Annabi Musa alaihi salam game da zakka, a ce sai ka ware sule 1000 za ka ɗauki sule ɗaya, ai kaga bai da yawa. Amma da ya tafi gida, fa hasabahu, yayi lissafi da kyau, ya dubi dukiyar, ya dinga ware a cikin 1000 a cire ɗaya. Fa wajadahu kasiran, sai ya samu wannan zakkan kurum a duniya babu mai dukiyar da ya kai ta, ta yi yawa. Ya ce kai, ba zai iya bayarwa ba. To kuma iya ce ba zai iya bayarwa ba, zai samu matsala. Saboda haka yana son ya ɓata Annabi Musa wajen Banu Isra'il. Fa jama'a Bani Isra'il, saboda haka sai ya tara Banu Isra'il. Fa qala, sai ya ce, ya Bani Isra'ila, inna Musa qad amarakum bi kulli shay'in fa ata'tumuhu. Annabi Musa duk abin da ya ce ku yi kuna yi. Wa huwa al'ana, to yanzu dai ya fito da wani sabon abu. Yuridu an ya'khudha min amwalikum, abin da yake so shine zai karɓa dukiyanku. Ya fara da ni, da ni aka fara, kuma na tabbata zai iso gare ku. Yanzu ƙoƙarin da yake shine zai karɓa duk abin da muka mallaka. Sai suka ce anta kabiruna wa anta sayyiduna, to kai ne babbanmu, kai ne shugabanmu, abin da muke so, famurna bima shi'ita, kai mana umarni da abin da ka gani, me shawararka? Shine sai ya ce to amurukum an taji'u bi fulanatal bagi, akwai wance wanda an sani ta shahara da karuwanci, a je a same ta, fataj'alu laha ju'lan, abiya talada, fa taqdhifuhu bi nafsiha. Muna son idan mun haɗa taro sai ta yi wa Musa ƙazafi akan cewar ya nemi lalata da ita. Fada'auha, sai suka kira ita wannan matan, fa ja'ala laha ju'lan ala an taqribahu bi nafsiha. Suka gaya mata ga abin da muke so ki. Saboda ka Ƙaruna sai ce to shi kuma zai bata dukiya mai yawa, abin da yake so da ita kawai ta yi ma jama'a bayani, ta yi ma Annabi Musa ƙage. Sun ma'ata Musa, sannan bayan ya gama wannan shirin, sannan sai ya zo samu Annabi Musa alaihi salam. Faƙala, sai ya ce ma Annabi Musa, inna bani Isra'ila qad ijtama'u li ta'murahum wa litanhahum. Bani Isra'ila sun haɗu kamar yadda ka saba kana yi musu wa'azi, su yi kaza su bar kaza, to yanzu an samu gagarumin taro, don haka ya kamata ka zo ka yi jawabi. Wa kharaja ilaihi, Annabi Musa sai ya fita je inda aka haɗa taron, wa hum fi barahim min al-ardi, an haɗu a wani sarari mai faɗin gaske, mutane sun haɗu. Faƙala, sai ya ce, ya bani Isra'ila, man saraka qata'ana yadahu, duk wanda ya sata za mu yanke hannunsa, wa man iftara jaladnahu, wanda ya ƙage ma wani to za mu yi masa bulala, wa man zana, wanda ya yi zina, wa laysa lahu imra'a jaladnahu 100, in bai taba aure ba bulala 100 ne, wa man zana wa lahu imra'a Idan mutum ya yi zina alhali ya taɓa aure, to shi wannan za mu kashe shi. To kaga dama abin da Annabi Musa yake so kenan, ya samu irin wannan dama ya yi gargaɗi ga Banu Isra'il. To shi kuma abin da Ƙaruna ya shirya, alhali ita wannan matar dama an riga an biya ta, saboda haka ta riga ta zo, mutane na jira su ji me za a yi. Ga karuwa ta zo wannan taron, ga Annabi Musa, ga kuma Ƙaruna. Ga Ƙaruna shine wanda za ka gani a labarin da Alimamu Tabari ya bayar, ya ce ɗayan biyu ne, ko dai Annabi Musa ya ce jaladnahu hatta ya muta, aw rajamnahu hatta ya muta. In mutum ya taɓa aure muka samu ya yi zina, za mu mar bulala sai ya mutu, ko kuma za mu jefe shi har sai ya mutu. To yana faɗan haka sai Ƙaruna ya ce wa in kunta anta, ko da kai ne Musa, ka ji masharranci. Ƙala sai Annabi Musa ya ce wa in kuntu ana, ko da ni ne. Ƙala sai Ƙaruna ya ce fa inna bani Isra'ila, to ai banu Isra'ila yaz'umuna annaka fajarta bi fulana, suna ƙorafin kayi lalata da wanci. Ƙala sai annabi ya ce, Annabi Musa ya ce ud'uha, ku kirata. Fa in qalat, in ta faɗi hakan, fa huwa kama qalat, to daidai ta faɗa. In dai ta yi ikirari a gaban jama'a na yi lalata da ita, to haka ɗin ne. Kaga Annabi Musa ya tabbatar ma kansa hukunci. Falamma ja'a, lokacin da ta zo, sai Annabi Musa ya ce ya fulana, ya ke wance. Kala sai ta ce ya labbaika, ina amsa kiranka. Kala sai Annabi Musa ya ce ana fa'altu biki ma yaqulu haula, shin abin da mutanen nan suka faɗa na aikata da ke gaskiya ne? Kala sai ta ce la wa kazzabu, ƙarya ne, kuma sun yi ƙarya ne, baka yi ba kuma sun yi ƙarya. Allah sai ya matsi bakinta ta faɗi gaskiya, sai ta bayyana a gaban jama'a, walakin ja'aluli ja'alan, sun bani lada babu shakka an yi tsada da ni, ala an akdhibaka bi nafsi, idan an yi irin wannan taro in yi ma ƙazafi in ce kayi lalata da ni. Fa wasaba Annabi Musa sai ya zabura, fa sajada, ya faɗi ya sujuda a gaban mutane saboda godiya ga Allah, domin in ba don Allah ya kare shi ba da ta faɗi ƙaryan to magana ta ƙare. To nan take fa'auha Allahu ilai, yana sujuda sai Allah ya mara wahayi. Wahayin da aka yi ma Annabi Musa, muril arda bima shi'ita, yanzu kai Musa na baka ikon ƙasa, ka mata umarnin duk abin da kake so ta yi, in ji Allah. Ƙala sai Annabi Musa ya ce ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki kama duk azzaluman nan. Fa akhadhatuhum ila aqdamihim, mutane na tsaye suka ga ƙasa ta kama kowa zuwa idanun sawu. Duk wanda ke wannan gurin, duk wani azzalimi, ƙasa sai ya nutse a cikin ƙasa gwargwadon idanun sawun shi, ba zai iya cire ƙafansa ba. Suna kallon ikon Allah. Sun maƙala Annabi Musa ya ce ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki ƙara kama su. Fa akhazatuhum ila rukabihim, sai ta kama su zuwa gwiwoyi, sun nutse zuwa gwiwoyi. Sun maƙala Annabi Musa ya ce ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki ƙara kama su. Fa akhadhatuhum ila huqiyihim, sai ƙasa ta kama su zuwa ainihin ƙugunsu. To nan suna ta kururuwa ana ihu. Sun maƙala ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki ƙara kama su. Fa akhazatuhum ila anaqihim, sai gashi sun nutse zuwa daidai wuya, sai kawunan su ne kawai. To daidai wannan lokacin sai suna cewa ya Musa, ya Musa, ya tadarra'una ilai. Kaga maimakon su ce ya Allah, ya suna ya Musa, ya Musa, kai haƙuri, saboda su suna ganin Annabi Musa ne mai wannan iko. Sai Annabi Musa ya ce ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki kama su. Fantabaqat alaihim, sai ƙasa ta nutsar da su gaba ɗaya. Shine sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi ya ce ya kai Musa, ya ƙulu laka ibadi, bayina suke cewa ya Musa, ya Musa, tun da ƙasa ta kama idanun sawu suke ya Musa, ya Musa, Fala tarhamuhum, ka ƙi ka tausaya musu, in ji Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, amma lau iyaya da auda a ce ni suka kira, lawajaduni qariban mujiba, da sun tarar da ni na kusa kuma mai amsa kira. Wato kamar ba wai Allah yana faɗa ga Annabi Musa ba ne, wato Allah yana cewa kaga batattu maimakon su ce ya Allah, sai suna ya Musa, ya Musa. Shi ne Allah yake cewa to kuma ka ƙi tausayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine Allah ya saukar da ayoyin suratul Qasas, aya ta 79 zuwa 80, inda Allah ya fara da fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qaruna ya fito cikin ƙawa. Qala alladhina yuriduna hayata ad-dunya, waɗanda duniya ce ke gabansu, ganin ƙaruna a cikin wannan daula suna cewa ya laita lana misla ma utiya qarun, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka ba ma ƙaruna, innahu lazu hazzin azim, lalle ƙaruna mai babban rabo ne. Wa qala alladhina utul ilma, waɗanda suke da sanin Allah suka ce wailakum, kai canku, duniya ba ita ce komi ba, sawabullahi khairun, ladar da mutum zai samu na Allah bayan mutuwa ta fi duniyar da duk wani ya samu. Amma liman amana wa amila saliha, sai ga wanda ya imani ya aikin ƙwarai, wala yulqaha illa sabiruna, babu mai samun wannan sai masu haƙuri. To babu shakka wannan labarin zaka gani a littafin tafsiri na al-Imam Tabari, tafsirin suratul Qasas, yana mujallar na 19 shafin 630. Haka nan a littafin tarihinsa akwai Tarihu Tabari, Tarihul Umam, yana mujallar na farko shafin 449. Kamar yadda muka ce na kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana mujallar 6 shafin 322 ya ce wa qad akhrajahu Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ya kawo labarin nan bi isnadin sahihin an Ibn Abbasin. Ya tabbata cewa Abdullah bin Abbas ya bayyana wannan labarin na Annabi Musa alaihi salam. So kaga kenan misali guda uku da manzon Allah ya ba mu, misalai guda uku wanda muka samu game da haƙurin Annabi Musa, cutar wanda banu Isra'ila suka yi mishi, wanda shine Ibn Hajar ya kawo misalan a littafin Fathul Bari. Manzon Allah yake cewa rahimallahu Musa, ko yarhamullahu Musa, Allah ka yi rahama ga Annabi Musa, laqad uziya bi aksara min haza, an cutar da Annabi Musa fiye da yadda aka cutar da ni, fa sabara, amma duk da haka sai yayi haƙuri. Saboda haka yasa manzannin Allah suna da haƙuri kamar da manzon Allah salawatullahi wassalamu alai ya tabbatar mana. Sai mu je misali na huɗu. Ya kawo misali na uku game da haƙurin manzon Allah da haƙurin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce walamma tasadda lahu Gawrathu bin al-Harithi, lokacin da Gawrath bin al-Harithi ya bayyana ga Annabi Muhammad, liyaftika bihi, dan ya hallaka manzon Allah, wa Rasulullahi mumtabizun, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaɗaita. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe tahta shajaratin, yana ƙarƙashin wata bishiya, wahdahu, shi kaɗai, ƙa'ilan, yana baccin rana, shine ƙa'ilan ƙailula. Annabi yana baccin rana, yana gindin wata bishiya, sai ga wani mutum ya fito ya zo gaban manzon Allah, ana ce mar Gawrath bin al-Harisi. Wannan su ƙa'iluna, mutane su ma kowa yana can yana baccin rana, fi gazatin, a wani yaƙi da annabi ya tafi yana dawowa. An tafi yaƙi ana dawowa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani a wani guri. To wannan guri sai manzon Allah ya samu wata bishiya, yana kwance yana bacci a ƙarƙashinta, sahabbai duk sun warwatsu. Falam yantabihu Rasulullah, manzon Allah bai ankara, bai farka ba, lan yantabih, bai farka ba, illa wa huwa qa'imun, face Ga wannan kafirin yana tsaye, wasaifu saltan, ga takobi kuma tsirara, ga takobi nan an riga an zaro tafi yadihi, tana hannun kafiri. Manzon Allah yana kwance, ga kafiri a tsaye. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah, man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, Allahu, Allah ne zai kare ni. Manzon Allah yana faɗa, fasaƙaƙa saifu min yadihi, sai takobi ya faɗo daga hannun mutumin. Yana faɗuwa, fa akhadahu an-nabi, sai manzon Allah ya ɗauki takobi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, man yamna'uka minni, kai kuma wa zai kare ka daga gare ni? Kala, sai wannan kafirin ya ce, kun khaira akizin, ka zama mafi alkhairin mai riƙe takobi, saboda akwai mai sharrin riƙon takobi, akwai mai alkhairi in ya riƙe takobi, wato ka zama mai alkhairi. Fatarakahu, sai ya bashi, wa'afa anhu, kuma ya yafe masa. Faja'a ila qaumihi, sai mutumin nan ya koma ga 'yan uwansa. Faƙala, sai ya ce musu, ji'tukum min indi khairin nasi, na zo muku ne daga gurin mutumin da ya fi dukkan mutane alkhairi. To wannan labarin yana cikin hadisai daban-daban da aka samu, kuma za ka gani a littafan tarihi kamar Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallar na 5, shafi na 314. Balaga Rasulullahi anna jam'an min Gatafan min Bani Sa'alaba bin Muharib tajamma'u. Annabi yana garin Madina, sai labari ya iso gare shi akwai wasu ƙabilu na Larabawa, Banu Sa'alaba bin Muharib, sun haɗa kawunansu, sun haɗa ƙabilun da ke kewaye da su akan sai sun yaƙi manzon Allah. To labari da ya iso ga annabi ga shirin da ake, shi manzon Allah bai jira sai an faɗo mishi, bai jira sai an faɗo mishi. Da labari ya iso ga wasu ƙabilu nan tsiraru suna haɗa kawunansu za su yaƙi manzon Allah, yuriduna harbahu, fa kharaja ilaihi, manzon Allah sai ya ce, to ku zo mu fita mu je mu tare su. Manzon Allah sai ya fita min al-Madina, ya bar Madina ranar Alhamis 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira tana da shekara 3. Wannan shi ake kira gazwatu zatin riqa'i, gazwatu zatin riqa. Yuqalu lahu, to shi wannan mutumin kamar yadda ka gani a nan an kira shi Gaurath bin al-Harisi. To a labari na biyu an kira shi da Du'uthur bin al-Harisi, wanda za ka gani a littafin Fathul Bari. Malaman hadisi sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan abin ya auku ga manzon Allah ba karo ɗaya ba, wato abin ya auku ga annabi a karo lokuta daban-daban. Saboda haka mutanen da abin ya faru da su ba mutum ɗaya ba ne. Kamar yadda ya kawo labarin Du'usur Gaurath bin al-Harisi, akwai kuma labari na biyu shine Du'uthur bin al-Harisi. In kada yi Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 493 ya ce, lakin na zahira kalamihi annahuma qissatani fi gazwataini. Ya gwada cewa labarai ne guda biyu, kuma ya tabbata a yaƙe-yaƙen annabi kashi biyu, kowane yaƙi ga abin da ya faru da shi. Saboda haka mutanen ba ɗaya ba ne, mutum biyu ne. Haka ma al'imamu Nawawi yake faɗa a Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 15 shafi na 45. Haka kuma Ibn Hajar a littafin Al'isaba yana juz'i na 5 shafi na 329 ce, ƙalal ulama, malamai suna cewa hazar rajulu ismuhu Gauras bin al-Harisi, shine wanda Alqadi Iyad ya kawo a nan. Mutumin da ya zo ga manzon Allah ɗin nan sunan shi Gauras bin al-Harisi. Alqadi Iyad akwai sharhin Sahih Muslim da yayi mai littafin Ashifa. A wannan sharhin Alqadi Iyad ya ce, ja'a fi hadithin akhar mislu hadha al-khabar wa summiya ar-rajulu fihi du'uthura. Alqadi Iyad ya tabbatar da akwai labarin da yayi kama da wannan wanda ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da shi wancan mutumin ana kiran shi Du'uthur a maimakon Gaurath. Wannan mutumin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana gindin bishiya, ga abin da ya faru da shi, manzon Allah sai ya yafe mishi. Me yasa Alqadi Iyad ya kawo misalin nan saboda ya nuna mana yafewar manzon Allah. Annabi yana da damar ya cutar, amma sai ya yafe. Allah ka samu iya koyi da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wanda karatun nan baya wuce shi, yana yawan halatta, ana ce masa Ibrahim. An ce jiya ya taso daga Kano ya samu hatsari, Allah ya karɓi ransa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya riƙe masa baya, Allah ya haska ma makwancinsa. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.